Ga babbar giwa nan tafe, a haɗe, a haɗe, a garɓaye saboda manyan mutane ne suke gurin ba ƙananu ba. Ja da kwana, Allah dai ya biya daidai.
Ku kalle mun nan, waye zai ci? Ku kalle mun in kalli la ilaha illallah. Kalli yadda suke wasa da ƙwallo, kalli yadda suke, ya bashi ya karɓa, shi ma zai bashi. Inna lillahi. Kalli yadda yake yanka, in zai yanke ta wani irin yanka, bara ga wani irin yanka, kalli ba. Inna lillahi. Kai, ya za ka iya yaro ɗan baba? Eh, ba za ka iya.
Faɗa ne akan rayuwa ne, kowa ya ji ni ya gane Kustafa ne, Allah ya bamu sa'a da rabo ne. Mai amfani mu samu mu sai mu kai gaci ne, Allah ka taimake mu. Ni ne nake waƙa ta ne, yanzu na fara waƙa nake da salo na dabara. Na san gayuna kuma za ku saurara, lokacina ne kawai sai ku bar ni na dara. Kai gafara, yaushe ka fara? H-boy ni ne na shigo da sabon dabara, sani Allah shi ke bada nasara. Eh, ka ji ni ka gane ni ne nan nake yi, H-boy ne, H-boy, H-boy. Shi ne ɗan ƙaramin ƙaramin ku, bara in ƙara muku wata ku gane a kanta, eh. Sai na ga wata yarinya a jere tana safarar kayan ni aikin ta fara kasance a tanka ta kasance a jere, so sun biyo layi a jere ina so musu magana ne sai na kasa jurewa ne, a'a sai na kasa jurewa ne, a. Sai na je gurin wata yarinya na ga tana kallo na, na ce kai yarinya assalamu alaikum, na zo ki miki da soyayya, ki taimaka ki karɓe ta. Ta ce a'a yaro ɗan baba ina da so, ina so, muna da soyayya ta a cikin zuciyata. So ba wannan nake so, akwai wani yaro da nake so, kai kama kana so.